Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, wanne take kawo muku al'amura na karantarwa da darussa na addinin Musulunci, maluma su karantar da mu har ma su zo tarihi. To cikin wannan shiri namu na Ba'awa na Banza, mun gayyaci ɗaya daga cikin manyan malumanmu, wato Imam Malam Gidado, wanda ya zo yake karantar da mu. Yana cikin karantar da mu sai lokaci ya yi halinsa. To bayan lokaci ya ƙare muka muku bankwana. To gashi yau ma Allah ya taimake mu mun sake samo malam ya shigo wannan ɗakin shirye-shirye da mu. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, kamar yadda aka ji muryar malam, malam ya karanto mana tarihi tun daga rayuwarsa, inda ya yi karatu, da inda suka haɗu da Sheikh Ismail Idris a makaranta, da inda malam ya tafi ƙaro ilimi, da inda aka ɗauki malam ya zo makaranta ta darasi na Arabiya, da inda malam ya fice Sheikh Ismail Idris har ya zo na ɗaya, ya zo kuma ya tafi wato Kano domin ƙaro ilimi, ya zo ya zauna garin wato Tulu, inda ya zo ya ci gaba da bayar da darussa. Sannan kuma bayan haka shi malam ɗin ya ci gaba da fatawoyi, wato malam Gidado kenan, yayin da ya fara jin wa'azi na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a rediyo da sauransu. Duka wannan malam ya kawo mana, har ya taho lokuta na tarirrika da ake yi domin ci gaban addinin Musulunci, inda su ma aka gayyace su wato zuwa garin Kaduna a wani ɗakin taro da ake ce na Lugard Hall, inda abubuwa suka faru kamar inda malam ya faɗa, har aka samu wato shawarwari na yadda za a yi kafa ƙungiyar Izala. To malam ya zo nan har ma an taho zuwa kafa ƙungiyar Izala ɗin. Ga mu nan mun taho, in kuna kallon mu, har mun zo cikin garin Jos. An yi gayya ko ta ina sun taho, gashi nan su Sarkin Bauchi da aka gayyata, su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ku kalli sigar abin sai ku ga su nan duka sun taho. Har su malam sun tsaya a nan wani gari kafin shigowa cikin garin Jos, tunda sun samu labarin mai martaba Sarkin Bauchi na wancan lokaci, wato Alhaji Adamu Gimba, ba zai samu zuwa ba. Suka ce to in sun zo ga tsarin da za a yi, a faɗi ɗaya daga cikin wasu wato maluma ko kuma jagorori, shine shugaba Alhaji Basharu, inda zai zamanto shine wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, saboda tsari ne na malinta. Daga jin bayanin da yake yi kasan sai malami wanda Allah ya bashi fikira zai yi irin wannan. To ga muna an zo fili, har sun ga motar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta shigo, har sun gama ba ɗan sandansa da yake masa odile, sai suka ga ga waɗanda suke ciki. Ya faɗi wato Sheikh Ibrahim Arab, ya faɗi Sheikh wato Lawal Abubakar, ya faɗi kuma wani daga cikin wato babban gida, shine gidan su Baba Ahmad. Wannan duka malam yana gaya mana. To gashi nan ma har an yi bayani, an gama bayanan da sauransu, malam ya gaya mana abubuwan da aka yi. To ya zo kan mai wa'azi na ƙarshe. Malam na shigowa wannan wuri lokaci halinsa. To ga kuma malam ya dawo, da haka za mu mayar da akalar bayanin wurin malam. Malam, ka zo kan inda kake mana bayani cewa mai wa'azi na ƙarshe ya zo sai lokaci ya kubuce mana. Da haka malam, muna fata za a ɗora.
To, a'udhu billahi min al-faqr, a'udhu billahi min an-nar, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To mai wa'azi na ƙarshe shine Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Shine zai wa'azi, da ya gama wa'azi an gama.
Tashi.
An gama, an kafa ƙungiya. To da ya zo ya hau mimbari, ya yi godiya wa Allah maɗaukin sarki.
Allahu akbar.
Ya yi salati wa mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam. Na'am.
Sai ya ce, ma kana lillahi yattasil.
Na'am. Allahu akbar.
Wa ma kana li ghairi llahi yanfasil.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kalman da malam ya faɗa kenan. Ya ce, Kuma faɗi da Hausa.
Na'am, a fassara saboda.
Ma kana lillahi.
Na'am.
Duk abin da ya kasance don Allah ne, ya dinga ɗoruwa kenan.
Allah.
Yattasil, yattasil, yattasil.
Allahu akbar.
Wa ma kana lillahi yanfasil.
Allah.
Duk abin da aka yi ba don Allah ba, ya tarwatse.
Allahu akbar.
To wannan shi yasa yanzu gashi kaddamar da ƙungiyar Izala zuwa yau mun yi kaɗan mu kai rabin ƙarni.
Allahu
Yanzu da shekara 45.
Allahu akbar.
Kaga shekara 50 shine ƙarni, shekara 50 shine rabin ƙarni.
Allahu akbar.
To yayi wa'azi gamshashe.
Allahu akbar.
Jin daɗin wannan wa'azin da aka yi, mu mutanen Bauchi da muka koma Bauchi, muna shirya da ya za a je a mana wannan wa'azi a Bauchi.
To.
Mu buga, mu buga, muna da kwamishinan local government na wancan lokaci, Allah gafarta masa, Madaki Ningijibir na Yaya, shine kwamishinan local government ɗin Bauchi State a lokacin. Gwamnan Bauchi kuma, gwamnan na farko, Lieutenant Colonel Bello Khalil.
To, na'am.
Mutum ba gudu ne.
Na'am. Akramakallah.
To shikenan, idan muka je muka ce masa, "Kwamishina, muna so a zuwa mana wa'azi," ya ce za a yi. Idan ya zo fada da malamai da sarakuna su buɗe masa ido, ba iya faɗin komai. Abin ya dame mu. To shugabanmu na Izala na farko, wanda ke shine shugaba na Bauchi Local Government, aka razane shi za a kama shi.
To.
Sai ya daina, ce ba za a yi meeting a gidansa ba. Sai na ce, "To ni a zo gidana a yi meeting."
Subhanallah.
To da aka zo gidana ana meeting, gashi dai in mun nemi wa'azi, sarakuna da malamai su hana.
A nan cikin garin Bauchi?
A cikin garin Bauchi. To sai aka samu na jarumi, Haladu Makaniki.
To.
Yana da gidansa four bedroom a anguwar Gwallaga. Ya ce, "Kai, su limamin nan da muke bin sallah su ne fa suke hana wa'azi. Wanda ya hana wa'azi kan me matsayinsa?"
La hawla wala quwwata illa billah.
Muka ce wanda ya hana wa'azi ya hana ya ga kafiri ne.
Subhanallah.
To kafirin za a bi sallah? Muka ce a'a. To zan ba, ce zai ba da gidansa a fasa a gyara a yi masallacin Juma'a.
Allahu akbar.
Ba ni mantawa, muna meeting a gidana ɗin ran 5 ga watan 5, 1979, da daddare. Ya ce mu je a ga gidan. Da fitilan kwai muka tashi muka je muka cikin ciyawa haka, muka je muka ga wajen. To na bada a faffasa. Ni kuma kana aka ce ni ne chairman na kula da yadda za a kwaskwariman four bedroom zuwa masallaci. To sai muka haɗu da kwamishinan local government a taron suna a state local na Bauchi. Sai na ce masu, "Kwamishina," ya ce na, "mun bi ku, mun bi ku akan a samu a zo a mana wa'azi a nan Bauchi irin wanda aka yi, kun kasa ba mu." Na ce masa, "To kwamishina, ina gaya maka, za mu muku zuma sai da wuta."
La hawla wala quwwata illa billah.
Zuma sai da wuta? Na ce ƙwarai kuwa. Me za ku yi? Na ce in mun yi ka gani, sai mun yi ku gani.
Tunda an biyo ta hanyar nema.
Eh, an ƙi, za mu zuma sai da wuta. To mun yi wannan da kwana 3 sai ga marigayi Sheikh Ismail Idris da motar Safiko, Garba na tuƙa shi, direban sannan na soja.
Garba,
Sun zo.
Direba, eh, na'am.
Suka ɗauke ni muka tafi garin su malam ɗin. Akwai ‘yar kawunsa da yake nema zai aura. Daga Liman Katagum muka je wajen, muka hira da ita. Muna dawowa sai ce min, "Ma gida nan ce nan. Mun yi, mun yi an samu wa'azi ya Bauchi bai ga ganin." Sai malam, waɗanda suke hana wa'azin su muke bin sallah.
Amma yanzu za mu daina bin su sallah.
Subhanallah.
Za mu yi masallacin Juma'a namu na Izala. Ce me kace? Na ce za a yi masallacin Juma'a a Bauchi. Na mi ce na Izala? To ai masallacin Juma'a ya samu na Izala ya fi wa Juma'a.
In ji Malam Ismail.
In ji Malam Ismail Idris.
Allahu akbar.
Muka zo da shi lokacin ana kurkuri ma fobe duniya zai zama masallaci. Na ce ga masallacin nan. Muka je muka gida, muka bi gida na lokacin jatuma ta tana nan. Ta zo ta mana maraba. Muka gaggaisa, ta gaisa da malam. Ya ce on wani ne tsoba ma mai modi ba min goto. Wannan ne abokin ganin shi, ai malamin mu ɗaya ne da shi. Shi kenan. Malam ya dawo. Dama mun shirya 8 ga watan 6, 1979 za mu fara sallan Juma'a a wannan masallaci. Muka rubuta takardu, muka aika site-site. Mun aika Zaria, mun aika Borno, mun aika da sauransu dai.
Gayya.
Kaduna.
Eh, subhanallah.
Yakubu Musa Kafancan.
Na'am.
Sautu Sunna. Ran da za mu buɗe masallacin na Bauchi.
Na'am.
8 ga watan 6, 1979, shi ya wakilci Malam Ismail Idris.
Shi aka tura yau.
Shi aka tura shi, malam ranar ya tafi Mubi. Shi Malam Ismail Idris. To, takarda, mun rubuta takarda, ya za a yi? Za a kai wa mai martaba Sarkin Bauchi. Mun taru mutum 300, duk mu yara ne. Aka zo ƙofar sarki, Alhaji marigayi Alhaji Bukar NTC, shi yake riƙe da takardan. Sai ga wani ya fito daga cikin fada, ɗarwatan Bauchi Zubairu, ya zo ce, an ce in kun zo da takarda, mutum ɗaya shiga da ita. In babu takarda, mutum uku su shiga. Yadda kuke da yawa ɗin nan, ba za ku shiga fada haka ba. Alhaji Bukar sai ya riƙe takardar ce, "Mu'allimu?" Ya ce, "Na'am." "Za ka shiga?" Ya ce, "In an ban takardar zan shiga."
Subhanallah.
Sai ya ɗauki takardar ya bani. Sai ɗan wurwa ta wuce gaban bishi. Muna shiga, muna shiga, mun zo ƙofar babban gwani inda martaba Sarkin Bauchi ke zaune. Aka buɗe igiyoyi haka, ina sa kai na ce, "Assalamu alaikum." So, "Assalamu alaikum, sarkin sai ka sallama."
Ba a sallama wurin kenan.
Ni dai na sallama. Can jima sai mai martaba ce, "Wa alaikum salam. Wane nawa?" Sai ranka yi masa Muhammad Gidado Umar ne. Ce to, sai na zauna. Me kai tafe da kai? Na ce ƙungiyar Izala ce ta Bauchi ta gina masallacin Juma'a nata. Saboda dalilan da ka san su ba za mu iya bin limami ka sallah ba. Ga takarda an kawo maka, an gayyace ka akan a matsayin ka uban al'umma. Ko ka je ko ka tura mana filinka. Sai ce
A gaban sarkin kake wannan bayani?
A gaban sarki? Ga ba ga sarki Allah na ganin mu ba.
Allahu akbar.
Shi kenan, shi kuma liman yana kwanci can a lungu. Ya yi haka. Shi liman ɗin. Can sai aka ce a kira sakatare. Ya zo ya karɓi takarda. Ya zo ya karɓi takarda, sai ya ce, "To, a madadina ka ce ma jama'a na gode takarda. Gobe za a ba ku amsa." Kuma ran 6 ga watan muka yi masa. Ran 6 ga watan 6 ɗin. Washe gari, ran Alkamis.
Na'am, akramakumullah.
7 ga watan 6.
Na'am.
1979. Ina zanne a wajen gyara masallaci, sai ga Makama mai anguwa a digaci da mai anguwan, "Ina Gidado, ina Gidado?" Ya ce mai, "Maza ka zo, maza, mai duka na neman ka." Ce, "A'a, ba dai mai duka ba kam. In mai duka zai nemi ni ba ko zai aiko ba, don mai duka kan Allah ne."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ku faɗi wanda zai ke nema. Mai martaba sai mai ce, "Yauwa, shi zai turo ku, amma ai mai duka Allah ne. Allah kuma zai turo ku, ku zo neme ni ba." To shiga mu je. Muka je fadan samu an taru a fada, ana naɗa sarkin Zungur na wannan lokacin, Malam Ibrahim Oguneza, ɗan Aminu ƙanin Liman Mamudu. Saboda Sarkin Zungur Aminu zai dawo gida, zai zama tsohon masallaci ya karanta da jama'a. Na je aka ɗauko disfayu aka ba na sa hannu, aka kawo takarda aka bani. Sai na tafi inda sakataren mu yake a tashan Babir, marigayi Adamu Waziri Katukan Bauchi. Muka kai takarda, ya karanta, ya ce ai gashi an ce an zauna an tattauna da malaman suna, mai martaba ya ce wanda masallaci da ku gina ku yi salloli biyar, amma ban da juma'a, ban da juma'a, ban da juma'a. Na ce to shi kenan. Sai na koma gida, sai na buɗe Mukhtasar Khalil, babin juma'a.
Allah shi ta.
An rubuta ustuzinar imam in mana wa aminu, ana ne ana sanar da shugaba in za a buɗe masallacin juma'a, in kun sanar da shi wajaba ta wajaba gare ku, ku amince ku sallan ku, babu da zai sami ku. Shi kenan, ɗauki takardar na kai na ba sakatare, ba zan kula da takardar ka ba. Sai na komo gida, na canja wannan ɗin, na je first office, na nemi sitam sitam guda bakwai na manna mata, aka ɗauki takardar aka yi wa sarki. Shi kenan, washe gari juma'a, mutanen Gombe, mutanen Bauchi State kam dai duk an haɗu, Maiduguri da sauransu. Nan kuma Malam Yakubu Musa shi ya wakilci malam, ya je ran juma'a ɗin. Sai DPO ya aika mu je da ni da wanda ya ba da gida fili. Muka je muka same shi, ya ce, "Malam," na ce, "na jiya ka je fada ko?" Na ce, "Na je fada." "Ka gani?" Ce, "Na ganka." "An baka takarda?" Na ce, "An bani." "Me takardan ta faɗa?" Na ce, "Sarkin ya ce ya ba mu sallah biyar, amma bana juma'a." "Eh, to haka sarki ya faɗa." Na ce, To amma an ce mini yanzu wai mutane sun fara taruwa a masallacin." Na ce, "Eh, an taru mana. Me za a yi?" Na ce, "Sallan juma'a."
Allah shi.
"Sarki baya so." Na ce, "Allah na so."
La hawla wala quwwata illa billah.
"Allah na so." Na ce, "Ƙwarai kuwa."
La hawla.
Ai Allah shi ya yi mai shi ya sarkin.
Allahu akbar.
Ya ce, "To gashi a nan ɗan juma miya ɗan sanda ana masa gyaran fiska a kasuwa, ya ji an ce in aka yi sallan juma'a za a yi tashin hankali, za a zuba da jini, za a kashe rayuka. Na ce, to ranka daidai fiye ce, shin kai musulmi ne? Ya ce, ni musulmi ne. Kana zuwa sallan juma'a? Ce, ina zuwa. Na ce, to a matsayinka ja mai tsaron local government ɗin Bauchi, shin in ka je sallan juma'a kai laifi ko mai tada maka hankali? Ya ce, mai tada maka hankali. To in an tada mana hankali kai ne kasa, za mu je sallan juma'a.
La hawla.
Shine muka dawo muka yi sallan juma'a ƙarfe 1. Dama ana rubuta hurba guda huɗu, ɗaya ne na ɗaya, na biyu na ba na'ibi, na'ibai uku, ni ne na huɗu. Idan aka kama wannan, kafin a gama wani ma zai tsallako ya hau in bari yayi.
To shine hikimar.
Shine hikima.
Allah ya taimake mu.
Sa na'ibai, kai liman kana da na'ibanka uku, kafin ukun nan su kare hadda kai za a tsaye da juma'a. Ai masu kamun za su gaji. To shi kenan, aka juma'a ranar 8 ga watan 6 1979. Marigayi Sheikh Abubakar Gumi muka masa waya, mu ce gafata ma da ce liman ne ce na kun zai da su juma'a izala ba ce mun tsaya. Ya ce, to Allah taimake ku, za su muku dodon bongo, ba su yin komi, kar ku razana. Ya ce babu razana in Allah yadda. To shi ke na ganin muka kama da wata juma'a ta dawo, waɗannan malamai sun taru sun rubuta takarda, sun zo sun samu chairman ɗin local government, su ce waɗannan masallaci da aka buɗe babu izinin sarki, in aka ci gaba da sallah a ciki za a tada hankali, za a zubar da jini, za a rasa rayuka. Chairman sa musu hannu, suka kai wa kantoman mulkin soja lokacin mulkin Garba Duwa shi ne shi kuma sai ba kwamishinan ɗan sanda ɗaya Jidda.
Allah ya gata.
Sai a turo mana 'yan sanda ran 15 ga wata 8 ga wata, satin ya dawo 15 ga wata. Sai aka turo mana 'yan sanda unit uku. Wasu suna kan dawakai, wasu suna riƙe da bindigogi da tear gas, aka zo aka kai masallaci. Ni kam sai aka kama ni, aka je aka tare ni, ba sako ne ba sai bayan ƙarfe 3. Suleiman Yusuf sai ya sallah bayan ƙarfe 3. Suna ce bayan sallan, bayan ƙarfe 3 babu sallan Juma'a. Mu kuma mun karanta a littattafan mun addinin Musulunci, idan wani lalura ta sa aka zo ba tsaye da sallan Juma'a ba, sai dab da rana za ta faɗi, ka zo ka yi alwala, kai sallan Juma'a, kai hudbanka, kai sallan Juma'a raka'a biyu, kai sallama, ka samu sallar raka'a ɗaya la'asar, rana ta faɗi, juma'an ka ta yi. Mun karanta.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi kenan. To wannan shine fa muka yi ta gwagwarmaya. Ranar 22 kuma sati ne nan ma aka zo mun yi samu ko dorin.
Akramakallahu, kafin ranar 22, fata dai ana biye da mu kuma ana jin bayani da wannan shehin malami namu yake yi akan gwagwarmaya ta kafa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da kuma shigarta garin Bauchi, Bauchin Yakubu. Kun ji dai inda malam ya taho wurin kafa ainihin wannan masallaci na farko a cikin garin Bauchi, wanda kuma shi ya jagoranci sallah, ya yi kuma na'ibai har guda biyu.
Guda huɗu, guda uku.
Guda uku, har inda aka rubuta huɗu ba. To gashi dai malam ya taho kuma sallah ta biyu ga yanda ta kasance. To gashi kuma abubuwa da suka faru da kama shi da sauransu, kuma malam ɗin zai ci gaba. Ina fata dai ana jin daɗi cikin wannan shiri. Za mu je hutun rabin lokaci, a biyo mu dan a ji da abubuwan suka kasance.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Assalamu alaikum jama'a, sannunmu da dawowa. Dama mun ce ku biyo mu, muna nan dawowa cikin yardar Allah. To malam ya zo mana bayani ga inda aka turo dawakai da sauransu, da kuma inda aka zo kamar farautar shi malam ɗin. Amma dai za mu ji daga bakin malam ɗin. To malam, cikin wannan rana ta biyar ne ko ta biyu, menene ya faru?
Wato ranar 22
22, na'am.
Ga watan 6.
Na'am, akramakumullah.
1979. DPO da kansa ya zo ya kama mu, ya tsare mu.
DPO da kansa?
Da kansa ya tsare mu, muka kwana ɗaya. Sai ran 23 ga watan 6 ɗin aka ba da belinmu a kan naira 20,000. Sannan kuma akwai wa'azin ƙasa da na gaya maka can na dewa.
Kuɗi irin na wancan lokacin.
Irin na wancan lokacin. Ai a lokacin babban kuɗi naira 10 ne. To shi kenan aka ba da belinmu muka tafi. To ƙarshe dai 29 na ma Juma'a ne.
Na'am.
Sai aka ɗauke mu, sai aka yi mu kotu. Daga kotu sai aka tura mu ruman gidan yari. Mu je mu yi sati 2. Me yasa za mu je sallah masallacin da sarki bai yadda ba? Mun je ƙofar kurkuku ana cikin ɗinmu. Ina ji limamin fada na hudba na Juma'a, ni kuma ina kuka an hana ni nawa.
Allahu Akbar.
To muka kwana Asabar 30 ga watan 6. Ladi 1 ga watan 7. Litinin 2 ga watan 7. Talata 3 ga watan 7. Sai shi mai kula da kurkuku ya ce kai, shi kam akan marasa laifi kada masu laifi su fasa gidan su fita, a mai da mu kotu. Aka mai da mu kotu. Aka zo tun ƙarfe 8:30 kes ɗinmu ake yi a kotun har ƙarfe 3:30. Sai alƙali ce ya yanke hukunci, ya ce to shi ya yanke hukunci. Duk ranar Juma'a kada a ga wani a masallacin da ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3. Duk wanda a gan shi a masallacin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3, Za a masa hukunci mai tsanani, za a ci taron sai ₦1000, za a ɗaure shi kuma shekara 5.
Daga ƙarfe 1 na rana?
Eh, zuwa ƙarfe 3.
3 na yamma, na'am.
Eh, in aka ga mutum a masallacin za a masa hukunci mai tsanani, za a ci taron sa ₦1000, za a ci kuma ɗaure shekara 5. Muka ce mai shari'a, wannan dokar Allah ce ko ta ƙasa? Sai ba ruwana. Ya ce to mu da ruwanmu. Shine muka yi appeal zuwa babban kotun jiha. Lokacin kuma chief jojin jihar Bauchi ba musulmi ba ne, wani mutumin ƙasan Indiya ne jar fata, Justice C.A. Piper.
Allah ya
Da shi da wani High Court judge, BC Kolawole Bayarabe.
Allah shiga.
Aka ɗauko ɗaya wakilin shari'a kotu, Baffa Aliyu Walin Gombe, Bateri ne. Su uku suka zauna. To ba mu da lauya. Ran 22nd April 1980 nan ne appeal ɗin ya fito. Muka zo ba ku lauyan fita ba shi. To sai ita wannan Bayarabiya ce tana NYSC, bautan ƙasa, sai ta ce za ta mana kyauta. Ta ɗauki shari'an alƙalin farko ta karanta, ta karanta na biyu, sai ta haɗa su a gaban mai shari'a, ta daka su, ta nonsense. Sai na ga alƙalin babban shine dama tsake chief jojin ya taɓa gashin kansa na haka. Wannan BC Kolawole ma ya taɓa nasa High Court judge, wannan ma mai rawa ne shi ma taɓa raunin sa. Ya soke shari'o'in, ya ce to, a wa'yancan shari'o'i da aka yi sun saba ma dokar ƙasa. Shi kuma wannan shugaban chief jojin yana da Muktasar Khalil wanda aka fassara shi da Turanci. Takardar da muka rubuta ma Sarkin Bauchin yana da shi, ya kusan abin da aka faɗa. Ya ce waɗan sun saba ma shari'a musulunci, sun saba dokar ƙasa. Constitution in Nigeria 1977 section 34
Na'am, akramakumullah.
ya saba ma, ya ba da dama ma duk ɗan Najeriya abin da ya ga dama ya bauta masa.
Allahu akbar.
Saboda haka yanzu mu za mu yi shari'a, mun shari'a. Izala, Jama'atu Izalatul Bid'a Sunna a jihar Bauchi za ta yi abu uku: sallan Juma'a masallacin da suka gina ko aka ba su, karantarwa a aji wanda suka gina ko aka ba su, da wa'azi a dukkan jihar Bauchi. Dama yaƙin mun kenan.
Allahu akbar.
Sai na ce to, sai na biya ₦10, na ce a ban sati judgment na case ɗin.
₦10.
₦10 na bayar, aka buga takardar, aka bani ne photocopy. Lokacin mu da Gombe muna da local government 16. Duk inda muke da reshen Izala sai tutuma musu shi kenan.
Dama Bauchi da Gombe haɗe suke.
Ya Gombe a haɗe suke. Sai 1998 ya ka abin nan, 1st October. Shi kenan. To tun da dai tun daga kofin shari'a, babban kotun jiha, chief joji ya yanke hukunci, ya ba mu dama, ya aiki da constitution na Najeriya, ya aiki kuma da abin da ke rubuce a mutum shari'a, shi kenan muna da yanci. Kuma ba su yi appeal ba. Ba ɗan sanda ko alƙali ko mai gunduma ko hakimi da sai taɓa mu. Shi kenan ɗalibanmu na Misau a rannan sun zo da yawa, sun taso suna ji ya za a yi da wannan shari'a namu.
A kotu.
A kotu. Sai su goma da murna.
Allah.
Ai, wani an yi nasara. Shi kenan. To sai na riƙa ɗaukan malamai guda biyu bayan ranar Alkamis da la'asar, sai mu je Ningi, mu je mu wa'azin dare, sai ran Juma'a da dawa da safe mu dawo. Sai da na shekara 1 da wata 6. Lokacin shugaban malamai na yanzu na Bauchi State yana Gombe, yana ya ma shiga makaranta Architecture College ta Gombe. To haka.
Lokacin yana karatu ma?
Yana karatu, yana karatu, bai dawo ba, yana Gombe. To shi kenan, gashi halin da ake ciki. Saboda haka fitintinu kam an haɗu da su, amma Shi alƙalin ya ce to ya ga an tsatsare mu, muke da damages mana a wannan kotu ko a wani. Muka ce a'a, ranka dai mai shari'a, abin da ya same mu nan ya samu annabawan Allah, manzanni. Ina annabi Zakariya'u, ina ɗansa annabi Haya, an kashe su. Waɗanda suka kashe su sun yi yanzu su kashe annabinmu, manzonmu annabi Isa, Allah ya ɗauke zuwa sama. Ya ce to haka ne? Na ce eh. Ya ce to ku dawo keji. Muka ɗauke ce to shari'a ta ƙare, amma zan ba da shawara. Na ga ko yara ne, amma su kun gane addinin ku. Nan gaba in kuna son wani abu sarki, kada ku yara ku je. Ku samu wasu masu manya-manyan riga da rawa su gwanta gaban sarki, ranka dai, ranka dai, sai bukatan ku. Amma gaskiya kawai, sarki ba mai son gaskiya ba.
La hawla wala quwwata. Ji Chief Judge.
Ji Chief Judge.
Allahu
To kaga wannan abin da ya faru kenan.
Allah ya saka da alkhairi. To akramakumullahu.
Na'am.
Cikin waɗanda aka kama ku aka tsare ku a cikin kurkukun nan, ko za ka iya tuna wasu a yanzu?
To akwai mu dama yanzu dai waɗanda na sani mutum biyu kan sun rasu bana. Akwai Ismaila Ibrahim, shi ya rasu.
Na'am.
Akwai Baba Muhammad, shi ma ya rasu. Amma ga Ismaila Tahir na nan.
Ismaila Tahir, tsohon daraktan.
Shi fa, eh, ga shi nan. Akwai Ibrahim Yakubu. Akwai Mustapha Ahmad. Akwai Musa Sambo. Akwai Garba, shi daga Kano ya zo aka kama mu da shi.
Allahu Akbar.
Yau so ni kuma mai magana gani.
Kai ne jagora malam, Allah ya saka da alheri. Cikin shiri da muka yi wancan, akramakumullahu.
Na'am.
Da ya wuce sai aka buga wa daraktan mu.
Na'am.
Lokacin da kuka haɗu da Sheikh Ismail Idris bayan kun ɗau tsawon lokaci ba ku haɗu ba. Sai kana masa bayani amma da Fulatanci. To mutane sun so su ji me ka faɗa masa da Fulatancin nan shi kuma ya mayar maka. Kuka ga.
Da ya ganni ce, "Kai waye?"
Na'am.
Na ce sunana Gidaɗo Umar. Ce, "Oh, Muhammad Gidaɗo." Ce, "Akwai Umar ne?" Na ce akwai Umar. Sai na ce kai fa ya sunan kai? Sunana Ismaila Idris. Na ce akwai Zakariya ne? Ya ce akwai Zakariya. To ta nan ne muka gane juna.
Shi ne ma'anar wancan.
Wancan Fulatancin da muka yi. Amma ya ba ne.
Allah ya saka da alkhairi. To akramakumullahu, ga shi Izala kamar ta samu gurbin zama a cikin garin Bauchi. Kuma lokacin da aka je aka kafa Izala da sauransu, to a wancan lokaci yaya tsarin wa'azi yake? Haka ake sa wa'azin nan duk Lahadi a tafi, a je nan gari a yi da sauransu, da haka kuke zagaya ko akwai wani tsari da za mu fa'idanta?
Da aka kafa ƙungiyar Izala ranar 12 ga watan 3, 1978.
Na'am, akramakumullah.
Asabar da Lahadi duka wa'azin ƙasa ne kowane, ba kuma gari ɗaya ba.
To kowace rana?
Kowace ranar Asabar wa'azin ƙasa. Kowace ranar Lahadi kuma wa'azin ƙasa. A sati za a yi wa'azin ƙasa sau biyu.
In an yi Asabar a nan, Kuma za a tafi wani gari.
eh, sai a tafi wani gari. Eh. Don ban mantawa, 23 ga watan 6, 1979 ɗin, an yi wa'azi a Diba, wa'azin Diba na farko. Washe gari, 24, aka yi wa'azin ƙasa a Saminaka. Wancan na Diba na ma na ƙasa ne, na Saminaka ma na ƙasa ne, duk na ƙasa ne. A lokacin Gimba Umar yana DPO Saminaka. Yana DPO Saminaka, aka kai shi DPO Zaria, shine aka je aka yi wa'azin Zaria a Babban Dodo.
Allahu Akbar.
To sai 1984 aka zo aka yi jihohi a Izala. Da babu jiha. Inda duk kake kai headquarter ne.
Da kawai tafiya wa'azin ake za.
Tafiya wa'azin kawai, headquarter ne kawai. To 1984 nan ne aka yi jihohi. Da aka yi jihohi aka zo aka yi local government. Daga local government aka yi rassa. Yawwa, asalin yadda abin ke kenan.
Daga baya ne aka yi tsari.
Daga baya aka yi tsari, aka National kawai.
Da national ne kawai. Amma daga baya aka yi jiha.
Aka yi jiha.
Aka yi kuma ƙananan hukumomi.
Aka yi ƙananan aka yi rassa.
Idan rassa suka yi wa'azinsu, kuma a zo a yi na ƙaramar hukuma.
Haka ne.
Daga ƙaramar hukuma Daga jiha kuma a yi.
sai a yi na jiha. Eh, sati na biyu sai a yi na ƙasa.
To na akramakumullah. To akramakumullah, cikin waɗanda da ake gwagwarmayar wa'azi da su, mashahuran malamai, ko za a iya tuna mana wasu wanda suka ba da gudunmawa da gaske wurin kafa wannan sunna ta Annabi?
Farko
Sallallahu alaihi wasallam.
A Bauchi
Na.
muna gayyato Muhammadu Usman Ɗan Gungu daga Gombe zai wa'azi a Bauchi.
To na'am. Shi ma wani mai wa'azi ne.
Wani mai wa'azi ne farko. Har akwai wani kaset ɗinsa ana ce masa Bom.
Bom. Da ka ji akwai abu.
Yawwa, akwai akwai ma Allah akwai shi kan ya rasu. Akwai Abdullahi Ɗan Garko, shi ma ya rasu.
Malam Abdullahi Ɗan Garko.
Eh.
Daga Jos kenan?
A shi yakan daga Jos ɗin yakan je Damaturu, yakan je Potiskum ya yi wa'azi.
Daga
Shi yana tafiya da lasifikansa da komai.
Da kayan lasifika.
Da lasifikansa yakan zo ya yi wa'azi har da barbaci. Yana ce, "Tijjani sulum kirzibe, Abdulkadir sulum kirzibe."
La ilaha.
Ya ce Tijjani baƙin kafiri.
La hawla wala
Kawo da Senegal baƙin kafiri.
Subhanallah.
Ya ce ya je Jos, Malam Ismail ya bashi buhu-buhu na fatattaka su.
Allahu akbar. Ba wani gudu ba.
A ba gudu ba jami'a a Bauchi da su.
Allah.
To akwai su, akwai Sidi Attahiru Sokoto, akwai majalisan kashi biyu ne: akwai majalisan malamai ta ƙoli, akwai majalisa haka na malamai ɗin.
Eh, na'am.
Farko da majalisar malamai na ƙoli mu 12 ne.
Na'am.
Shugabanta Malam Ismail Idris.
Na'am.
Sai mataimakinsa Usman Muhammad.
Na'am.
Akwai Usman Isa Taliyawa.
Na'am.
Akwai sakatare shine Ita Kana Adamu Girbo. Akwai Gidado Umar. Akwai Hassan Diko. Akwai Alhassan Sa'idu.
Na'am.
Yawwa, akwai Sa'idu Hassan Jingir.
Na'am.
Yawwa, akwai Abbas Hamid Abbas na Kano ɗin nan.
Na'am.
Akwai deputy gwamnan Rimi,
Na'am.
Bibi Faruk.
Na'am.
Akwai Sidi Attahiru. Mu 12 ne da majalisar koli ɗin.
Allahu akbar.
To sannan sauran majalisar malamai kuma suna yau, akwai Rabiu Daura da Umar Hassan.
Daura marigayi.
Yawwa, su Eh, su ne.
Da Malam Umar Hassan.
Mu 12 ne.
Allahu akbar.
To mukan yi wa'azi, mukan yi majalisa na malamai ɗin mu 12, mu yi abin da muka yi, sai a zartar da majalisar ƙasa gaba ɗaya da malamai da kowa da kowa. Eh.
To akramakumullahu, cikin Na'am.
Duk waɗannan akwai su marigayi Ibrahim Ba mai shinkafa, akwai Ba Ibrahim Kafancan. Duka dai.
Malam Bawa Ibrahim na Duk yana cikin Majalisar koli.
Man ba Ibrahim na Kafancan. Yana cikin malamai. Eh, ainihin, eh, sosai. To duka za ku ji cewa a bayanin da nake yi na majalisar malamai na ta koli mutum 12, ba ku ji na ambaci khalifan Sheikh Ismail Idris na farko, Sheikh Mahmud Sani Yahaya Jingir.
Na'am. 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 Na'am.
Shi abin da ya sa ba sa ci wannan ɓangaren ba, duk makarantun Izala,
Na'am. Na'am.
Malam Sani shine shugabansu.
Allahu akbar.
Shine faran suful.
Na'am.
Hassan Dikko na taimakonsa.
Na'am.
Abin da na sani kenan. Shi yasa sai malam ya rige ya ajiye shi a wajen, domin ba a ɗaukaka sai da ilimi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba a ɗaukaka sai da ilimi.
Allahu akbar.
Amma kun ji can na ambaci Rabi'u Daura marigayi, na ambaci Umaru Hassan, na ambaci marigayi Sidi Attahiru, na ambaci Bibi Faruk, deputy gwamnan Kano, na ambaci Abbas Hamid Abbas a Kano, shi ma dattijo.
Na'am.
Duka na ambaci kuma Usman Isa Taliyawa, na ambaci sakatare ita kan ya
Ka ambaci Malam Yakubu Musa.
Yakubu Musa shi ne mataimakin malam na biyu a lokacin. Daga Usman Muhammad sai Yakubu Musa.
Sai Malam Yakubu Musa.
Yauwa, su uku su ne.
Na'am.
Bayan 19 91 da aka ce Izala ta fashe, ta ƙungiyar Izala ta fashe, nan ne shi Yakubu sai koma can. Sani ya zama shi ne mataimakin malam da Malam Usman Muhammad ya rasu.
To, akramakumullahu, cikin wa'azuzzuka da kuka yi, a cikin gabatarwanku da irin gwagwarmayar, wanne wa'azi za ka iya tunawa wanda yake cikin abubuwan da aka yi an samu abubuwa bayan irin wannan naku na jihar Bauchi a matakin ƙasa, ina ne kuka je kuka wahala cikin irin wa'azi da sauransu?
Na'am. To, wahala, mun wahala gari biyu wanda na sani.
Na'am.
Yalwan Shandam.
Allahu Akbar. Yalwan Shandam ta nan jihar Plateau.
Janar Plateau da kuma Kurgui. Yamma a cikin Plateau.
Nan ma a jihar Plateau.
Eh, sannan kuma mun wahala a Saminaka bayan tashin Gimba Umar. Akwai ma ai A Saminaka.
A Saminaka.
Aka samu wani mai aka ma da idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mai wa'azi ne.
Mai sai da kaset. An zo, aka zo da kunun zaƙi, a sa masa guba a kawo mu sha. Allah, aka zo aka gaya mana muka zubar.
A wurin wa'azin?
Da wurin wa'azi.
Aka sa guba nan ku sha. Allahu akbar.
To, irin su, irin su. To.
Allahu akbar. To akramakumullahu, cikin wa'azuzzuka da kuke kuma, ina ne kuka je kuma kuka fi samun karɓa tun a irin wancan lokacin?
Karɓuwa a wancan lokaci, Gombe. Mai martaba Sarkin Gombe Abubakar. An haɗu, malamai sun je sun taru sun sami masa. Kada ka bari a yi wa'azi a ƙasanka Gombe nan. Su ce to, Malam Ismail ɗin kan daga ina yake? Shi daga Jos. Ta ina zai biyo ya zo Gombe? Shi ta wace to in kun tsare shi a Bauchi bai zo ba, to ba zai wa'azi ba. Amma in ya zo kam ko Gombe za ta nitse za a yi wa'azi.
La hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine sharaɗinsa.
Shine sharaɗinsa. In dai Malam Ismail ya zo Gombe to za a yi wa'azi. To kuma ya yi wa'azi ɗin. Mun je wa'azin.
Allahu akbar.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
To mun je wa'azin Sokoto. Da muka yi na Sokoto ran 22 ga watan 6, 1980. 29 muka zo muka yi wa'azin farko na ƙofar Sarkin Bauchi. A nan ne ma shi marigayi Malam Ismail ya karanta tarihi nasihan da limamin Bauchi Mahmud da Sarkin Bauchi Adamu Jumba. Har aka ce ya zagi sarki, sarki ce ba zage ni ba, tarihin da malaminsa ya karanta mini, nasihan da ya mishi ya faɗa.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada.
Amin, amin.
Akramakumullahu, gashi ka ba mu labarin Gombe ita cikin abubuwa da aka daɗi ka fito mana da su.
Aino.
To amma a jihar Plateau ka faɗi wasu garuruwa, ka ce akwai Kurgui da Yalwan Shandam.
Ainun ma.
Kun samu abubuwa na matsala.
Na matsala.
Wanne irin matsala ne?
Matsalan da muka samu a Kurgui.
Na'am.
Kurgui ne na farko.
To.
Mun je wa'azi da daddare, 'yan ɗariƙu suka tashi suna ƙoƙƙona gidajen Ahlus Sunna. Suna kai masa hari. Suna kai mana. Ƙarshe ma wa'azin ma da muka fara dole sai da suka tada mu. 'Yan sanda ba su da yawa.
Allahu akbar.
Har suka ce kai. To ƙarshe dai har ma an jefe ni, muna bayan Malam Ismail Idris, aka jefo dutse ya same ni a ƙafa nan, ya buge ni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To a Kurgui kenan. To daga baya dai aka tura 'yan sanda suka ji kwakware waɗanda suke masu hadari.
Na'am.
To Yalwan Shandam kuma an je wa'azi aka zo aka buɗe wuta.
Hukuma.
Da hukuma lokacin Solomon Lar shi ne gwamnan Plateau.
Subhanallah.
Haka idan kuka tuna a wa'azin da malam ya yi a nan yamma ɗin nan, Kaduna State.
Na'am.
Malam yana wa'azi yana kuka.
Allahu akbar.
Irin mutanen da aka kashe. Aka kawo maganan kotu, Sai gwamnan Filato na wancan lokaci ya ce ma mai shari'an, ko kai kore shari'an ko in kore ka. Har yau ba shari'an ba, har shi ya mutu ya yi da Allah.
Ga kuma Izala sai ci.
Ga kuma Izala sai ci gaba take.
Allahu akbar.
Yanzu ma akwai abubuwan da suke faruwa nan din, amma dai wai za a biya mana buƙata.
To akramakumullahu, a lokacin da ake wayannan abubuwa gwagwarmaya, an samu majalisar agaji? Dan na ga kaman sai ka ce
Akwai agaji, akwai agajin farko. Akwai mutumin Bukur. Sadisu ne ko?
Malam Rabi'u kenan.
Malam Rabi shi ne shugaban yan agaji na farko a Bukur din aka kaddamar da shi.
Kafa ƙungiyar.
Daga baya aka ba Isa Waziri Muhammad ya zama shugaban yan agaji.
Ba shi ne na farko ba?
A, ba shi na farko.
Shi ma Malam Alhaji Isa Waziri kuma ba shi ne na farko ba.
Eh.
Shi Malam Rabi'u
Shi ne na farko.
Na'am, a garin Bukur.
A garin Bukur. Eh, akwai su marigayi, Allahu Akbar.
Shi ma ya rasu.
Abi Ya rasu.
Rabi'u. Eh.
To akwai wannan kwamandan agaji. Alhassan Zaranda.
Alhassan Zaranda.
Haka shi ma.
Shi ne kwamandan yan agaji.
Shi ne kwamandan agaji na farko na sani ne ga.
Allahu akbar. Duk lokacin da yan agajin, amma kuma akwai
Ai yan agajin lokacin wasu da kayan yunifom ɗin Jama'atul Islam suke zuwa mana. Ai shi wannan na Bukur shi ne aka fara sa yunifom irin na yanzu.
Ruwan ƙasa ƙasa.
Na zuwa ƙasa ƙasa, daga nan kuma aka ɗore.
Agaji, na'am.
Eh.
Na'am, akramakumullah. To duka irin wayannan abubuwa da aka yi, akramakumullah, ba ku da wasu a cikin wayannan tafiya na jami'an tsaro da kukan samu shawarwari na abubuwa wanda za ka iya tuna?
Akwai 'yan sanda. Akwai wani Hamma Misau. Ɗan sanda ne, har ya riƙe gwamna a Kebbi State lokacin da Abacha ya hau. Ɗansa kuma ya yi sanita a Bauchi ta Tsakiya yanzu, amma ya sauka. Isa Hamma. Yana ba mu shawara.
To akramakumullahu, cikin bayan malamai agaji, a cikin majalisar gudanarwa ko za a iya tuno wasu?
To a majalisar
Lokacin gudanarwa?
A majalisar gudawa, ai majalisar gudanarwa din, shugaba Mai Gandu, Allah gafarta masa, shine shugaban ƙungiya na farko, na biyu.
Oh, na biyu.
Yawwa.
Shi ma ba shine na farko.
Eh, akwai wani Ma'azu ne ko Ashimtun, shine. Daga baya akwai sakataren farko, Yaya Abubakar. Daga baya aka sa Yusufu Shehu ko?
Na'am.
Yawwa.
Eh, sakatare.
Sakatare.
Yusuf Shehu.
Eh.
Shi ma ya rasu.
Ya rasu, Allahu akbar. To haka ne.
Su ne gudanarwa.
Su ne sakatare masu gudanarwa. Sannan majalisu kuma shugaba da mataimakinsa. Farkon shugaban, mataimakin shugaban Mai Gandu, akwai Sarkin Fawa Bawa a Gusau. Shi kuma abin da ya sa aka shirya shi lokacin na 83, 83, za a sake neman zaɓe, hawan Shagari na biyu. Azik ya je kamfe, kai Sarkin Fawa ba suka ce ga annabin talakawa.
A'udhu billahi minash shaitanir.
Sai Malam Ismail ce, a to wannan ba mataimakin shugabanmu ba ne, an shirya shi daga yau. Shine aka naɗa Gado da Masu Makama, idan shi ne mataimakin Mai Gandu.
Ya tabaraka. Subhanallah. Oh, daga nan shi Makama Gado da Masu Ya zama mataimaki.
Ya hau, eh. Ainihin shi ne kuma mai tafiye-tafiye akan aiwa ƙungiyar rijista, wajen 37 yake Lagos daga Kano. Eh, don an yi, an je, akwai ran da ma muka aka je aka yi mitin a Gombe akan za a yi karan gwamnatin tarayya ta ƙi ta mana rijista. Aka ce a yi karanta, na daga hannu ba a bani ba.
La hawla wala quwwata illa
Aka tashi, sai ranar Lahadi sai na zo na sa Malam Ismail, na ce, "Malam, an yi kuskure." Ni kake nuni? Na ce gashi an ce za mu yi karan gwamnatin tarayya, su ne da lauyi, su ne da alkali. In an je sai ta kore mu, ta kori shari'a, ba wata gwamnati da za ta goyi baya mu. Ya ce mu jan iska ne. Ce to malam, sai ce ku ɗauki malam ga ku je wajen Mai Kano ku ga masa. Na je na gaya mai Gando, ya ce a shi kenan, ba za a yi karan ba, har yanzu ba karan ba. Sai daga baya 1985 27 ga watan 8, Babangida shugaban ƙasa. 11 ga watan 11 sai aka mana rijistan ƙungiya.
11 ga watan 11.
Eh, 1975.
Lokacin Babangida ne aka
Eh, nan ne aka yi, aka mata rijista. Kuma nan ne aka yi wa kan.
Allahu akbar. To, akramakumullahu, gashi dai lokaci ya fara daga mana hannu, amma duk da haka dai, to ga irin yadda aka taho wancan lokaci, gashi kuma inda aka taho yanzu. Kana ce mana sauran shekaru kaɗan ma a ci rabin ƙarni.
Haka ne.
To yaya ka kalli ci gaban Izala daga wancan lokaci zuwa wannan, da irin tsare-tsare da kuka ɗora?
Izala ta ci gaba.
Allahu akbar.
Kuma dama maganan da malamin wa'azin ƙarshe ranar ƙaddamar da ita ya faɗa shi faru.
Kana lillahi.
Ma kana lillahi yattasil wa ma kana ghayru yanfasil. Idan ka ga irin wa'azin da ake yi na duniya a Makka, a Mina, sai ka yi mamaki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ka ce ba ma na A wajen aikin haji.
A wajen aikin hajji.
Ai in an je aikin sai an yi wa'azin duniya ai a Mina.
Allahu akbar. A cikin garin Makka.
A cikin garin Makka, Makka dai.
Allahu akbar. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba da lada. To akramakumullahu, gashi kai zamani da Sheikh Ismail Idris.
Haka ne.
Zakariya. Kuma yanzu gashi Allah ya kawo ka lokacin da Sheikh Muhammad Sani Yahaya, khalifansa na farko.
Khalifansa na farko yanzu.
To yaya kake kallon irin tsarin ayyukansu? Kuma shi a lokacin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yaya ka kalli ci gaban da aka?
Akwai ci gaba.
Allahu akbar.
Akwai ci gaba.
Allahu akbar.
Amma Malam Ismail Idris kuma Sani shi ma jarumi ne.
Na'am. Allahu akbar. Allahu Na'am.
Amma kullum gobe kasa yau take.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yauwa, amma Sani Yahaya jarumi ne.
Allahu akbar.
Akan siyasar bana.
Kaɗan daga cikin Na'am.
Kaɗan daga ciki. Kuma siyasar 2015, nan ma ya jarunta.
Na'am. Allahu akbar.
Baya sassauci ma wanda bai tare da Allah.
Allahu akbar.
Kuɗi ba sa rinjayansa. Nan kan kamar malam ɗin ne shi ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A wajen gudun duniya na kuɗi, daidai suke da malam. Dan na kowa na son shi, na son malam.
Allahu akbar. La hawla wala quwwata.
Akwai wanda ya ba mu akwati guda kuɗi. Malam kamar zai mare su, ba mu so bara ba, ba. Haka muka bar kuɗin muka taho.
Subhanallah. Allahu akbar.
To saboda haka Sani Yahaya na yaba masa ba don kuɗi, bai da kuɗi.
Allahu akbar.
To wanda bai da kuɗi kuma zai samu rufin asiri.
Allah ya saka da Allah ya ba da lada.
Yawwa.
Allah ya ba da lada. To daga ƙarshe, akramakumullahu, wanda kira za ka yi ga su jagororin Izala na yanzu akan tsarin yin ladabi da biyayya da kuma bin tsari a hukumance?
To.
Inda ku kuka gano wancan gwagwarmaya da kuma gashi yanzu da.
To, a biyayya dai ita ce sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu nasara. Akan shugabanku za ku ba da kanku. A kare shugaba. Idan ka tuna yaƙin da, hijiran da Annabi ya yi daga Makka zuwa Madina, da shi da waye? Da Sayyidina Abubakar. Suna tafiya, Sayyidina Abubakar sai ya koma gabansa. Sai kuma ta gefensa na dama, ya koma ta bayan sai ce, "Ya Abubakar, kake nan?" Ce, "Ina tsoro ne kada ina baya wani ya fito ta gaba ya halaka ka. Ko na gefen dama wani fita gaba ya halaka ka. Ko na gaba wani fita." Haka ake ce, domin kai kaɗai ne manzon Allah a duniya, kuma daga kai babu wani. In an kashe ka, addini ya mutu. Saboda haka kariya, na taɓa da shawara na Sokoto, ce ma ƴan agaji, ku mai da hankali da tsaron shugabanninku. Kun ga gwamna ɗaya, ya in kariya ake masa, ballantana shugaban malamai na ƙasa.
Ya ba da wannan shawara na Sokoto na karatu. Duk shekara na shida Sokoto Usman Dan Fodio. Ku kare shugaba, ku kare shugabanci. Yau addini ne.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa da yana ba masu kariya. Shi da Allah ya aiko wallahi ya sumka minan nasi, shine daga nan kuma a su masu gadi su koma.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, eh.
To kafin dai mu rufe da malam, akramakumullahu, akwai wasu da suka yi tutiyar su ne suka ma kafa Izala. Kuma gashi na ji inda kai bayani. Su wayannan yaya za mu ce musu, ko me kake fahimta su?
To yanzu abin da ke so gane.
Na'am.
Yanzu a Najeriya da wani kuɗi muke amfani da shi?
Na'am.
Da wani kuɗi muke amfani da shi a Najeriya?
Da naira.
To yanzu Naira ce.
Naira ce akram. Naira ce, akramakumullahu.
Da fam ne. Da kafin da fam ɗin Ingila aka da fam ɗin Najeriya.
Na'am.
Yanzu kuma naira ne.
Na'am.
To yanzu wanda yake kai kana riƙe da kuɗinka naira, sai wani ya ɗauko takardar faran kamar ko Chadi ya sai wannan ma Najeriya ne, za ka yadda?
A ba zan.
Ba su haɗuwa.
Ba za su haɗu ba.
Yadda gaskiya take koran ƙarya, haka Izalan farko take koran wadda zai mata cikas.
To alhamdulillahi, ga shi lokaci ya fara ɗaga mana hannu kamar inda dai nake ta gaya muku. Kuma malam, za mu so mu ji yawan iyalan malam da shekarun malam da kuma tun lokacin da malam ɗin ya yi gidan iyali. Allah ya taimaki malam.
Ni dai ina da mata huɗu.
Allahu akbar.
‘Ya'yana 25.
Allahu
A ciki Allah min ni'ima guda shida sun haddace Ƙur'ani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan na da jikoki 90.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shekara na kuma 88 da wata 3 yau da kwana 7.
Allah ya taimaka. To masu kallo da sauraron mu, gashi mun taho muna jin daɗin wannan darsa, kuma malam ya taho tun daga wato saduwarsu da malam karatu da yadda aka yi gwagwarmaya tafiya neman ilimi, wanda dai kun ji malam tun daga gida ya fara karatu wurin mahaifinsa, daga ji kuma ka san mahaddaci ne na Alkur'ani, da kuma inda aka yi gwagwarmaya har aka shiga wasu abubuwa na rashin fahimtar addini, Allah ya fitar da su, suka dawo kuma suka sake haɗewa da malam ɗin. Gashi malam ya taho ya mana bayani kafa ƙungiya da inda aka yi gwagwarmaya, da inda aka yi gwagwarmaya ta ɗaurewa da zuwa kotu, duka Allah ya taimaki su malam sun ci wannan jarrabawa. Sannan kuma har aka zo bayan haka Allah ya ba su daraja wanda take maɗaukakiya. Malam ya gaya mana cikin tarihin sama ya ce har ya yi tsubu, har ma gwamnoni da sauransu sai ya yi fatawa suke tafiya su yi abubuwan da za su yi. Yace amma duka da aka gano wannan abu ne wanda yake ba mai kyau ba, aka watsa. To malam wannan darasi da ya mana, yana mana darasi ne mu ma mu kasance tare da malamai domin a koyar da mu inda sunna take, domin kar mu yi wani wuri. Kuma kowa zai yi wani abu to yi a bisa kitabu wa sunna. Wannan shine abin da malam din ya karantar da mu. Kuma duk abin da aka faɗa na tarihi ba an faɗa ba ne domin wani abu ko cewa wani zarafi, sai domin karantarwa. Don haka ko da ka ji wani abu bai maka ba, wannan karantarwa ce da kuma tsarin darasi na musulunci na tarihin musulunci. A madadin wannan shehin malami wanda yake mai girman daraja da irin waɗanda muke kawowa wannan fili, yana so ya samu wanda za su ɗauki nauyin kawo muku irin wannan shiri domin mu dinga samu irin waɗannan maluma duk inda suke zakakurai, mu je mu ɗauko su mu zo da su don su karantar da mu tarihi, don kowa ya samu wannan karuwa, mu gudu tare mu tsira tare, mu samu ladan duka, mu koma ga Allah muna wa'anda aka mana rahama. To a madadin wannan ƙungiya ko kuma wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka mai kawo muku irin wannan darussa na alkhairi, ni Ibrahim Shabi Sak da na gabatar da kuma wanda ya sada mu da ku akan na'ura Alhaji Abubakar Shehu, da shi babban malaminmu wato Sheikh Imam Malam Gidado, wanda Imam na Ahlus Sunna na garin Bauchi na farko wanda aka yi gwagwarmaya, nake cewa mu haɗa cikin shiri na gaba cikin yardar Allah. Allah ya mayar da malam gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.